Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaicin labaran duniya. Bar mu fara da ƙasar Turkiya, inda jam'iyyar adawa ta Kurdawa ta HDP ta shigar da ƙara a gaban hukumar zaɓe don neman soke zaɓen raba gardama da ya ƙara wa shugaba Tayyip Erdogan ƙarfin iko. A birnin Beijing kuma yau ne aka fara babban taron tattaunawa na bakwai tsakanin ƙasar China da ƙungiyar tarayyar Turai. Sai kuma a nan ƙasar Amurka, inda shahararren tsohon ɗan wasan ƙwallon zarikar ruga Aaron Hernandez na ƙungiyar England Patriot ya rataya kansa a kurkuku. Sai kuma Ingila, inda Yarima William ya halarci zaman kallon wani fim da ke da alaƙa da masu fama da cutar hauka a ofishin BBC da ke London. Daga ƙarshe a Koriya ta Arewa, inda tashar talabijin ta gwada wani magiji da ke nuna alamar rokoki suna afkuwa kan Amurka a lokacin bikin tuna ranar haifuwar Kim na biyu wanda ya kafa ƙasar. Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.